Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin na Ajaibi na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Affashata inda ya tafi domin ya kubuto da Maliku Saifi. Ya je ya gamu da wani aljani, inda kalaman da Affashata ya wannan aljani sai ba aljanin mamaki. Yace, ya kai dan uwa aljani, wai waɗannan maganganu kake haka me kake nufi? Affashata ya daka masa tsawa yace, kai kada ka tsawaita min zance. Me kace cikin imani? Ma'ana ka shirya ka bar addinin da kake ka komo zuwa bautar Ubangiji makaɗaici. In ko ba haka ba, yanzu zan halaka ka. To jin wannan kalami na Affashata sai ya harzuka zuciya aljanin nan, ya miƙo hannu da nufin zai damƙi Affashata. Affashata ya tafki aljanin nan ya kekketa shi zubar. Duk wannan ya faru a idan raguwa aljanin nan masu gadi. Ko da suka ga Affashata ya kama shugabansa ya kekketa shi ya zubar, haba ai duk sai suka watse, kowa ya kama gabansa, duk suka gudu. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Affashata nan take sai ya rikida ya juye zuwa siffar shugaban masu gadin nan, ya kama hanya zuwa tsakiyar tsibirin nan. Da zuwan sai iske boka Sakara Huri yana zaune. Ya gabata zuwa gaba gare shi, boka ya dube shi ce, shin kai ba kai ne Affashata ɗan Iluri ba? Ka zo ka kashe min hadimi na, shine ka juye zuwa kamanninsa, wato ka zo zaka yaudare ni ko? To kai sani cewa ni lamari baya boyuwa gare ni, saboda haka yanzu ka faɗo hannuna, ba kuma zaka tsira ba, sai na halaka ka da kai da shugaban naka baki ɗaya. Boka Sakara Huri ya jefo Affashata wata ƙofar tsafi ta shari, amma ina, Affashata ko gezo bai ba. Ya kuma jefo masa wata, ita ma a banza. Haka dai Sakara Huri ya wanzu ya himmatu ya azamtu yana jefo Affashata ƙofofin bala'i na tsafi kala kala, amma ina, duk ba su tasiri ba. Affashata sai dariya kawai yake. Ya dubi bokan ya ce da shi, wannan duk ɓata lokacin ka kawai kake yi, domin ko ni Ubangiji ya riga ya kiyaye ni daga dukkan wani tsafi da bokanci, ba sa tasiri a tare da ni. Affashata ya duba zuwa hannun nan da ke ƙirjinsa, nan take hannun ya juye zuwa wata ƙugiya, ya fita daga ƙirjinsa ya doki ƙirjin bokan ya keta shi ya faɗi matacce. Saboda haka Affashata ya gabata zuwa wannan al'amudi, ya kwanto Maliku Saifi, ya sako da shi, ya kwantar da shi, ya ɗauki wani ruwa da ke cikin wani kasko ya yayyafa masa, ya koma gefe ya tsaya yana mai sauraron farfadowarsa. Tun zuwa wani lokaci Maliku Saifi ya farfaɗo daga sumansa, ya ganshi kwance kuma ya ji babu wani ɗauri a jikinsa. Nan sai ya fahimci ya kuɓuta. Ya tashi zaune sai ya hangi gawar boka Sakara Huri kwance cikin jini. Ya kuma yin duba zuwa gefensa sai ga Affashata a tsaye. Ganin haka sai ya fahimci cewa Affashata ne ya kuɓutar da shi ya kashe wannan boka. Maliku Saifi ya miƙe tsaye gabata zuwa gaban Affashata, ya saɓi masa godiya, ya nemi masa kalamai na yabo. Bayan ya gama sai Affashata ya kwashe labarin duk yadda lamarin ya wakana, tun daga kirawo shi da ɗamari yayi har zuwa yadda ta kasance tsakaninsa da boka Sakara Huri. Bayan ya gama sai ya ƙara da cewa, ya shugabana, yanzu kafin mu bannan akwai wata buƙata ta gare ka wadda nake nufin bujuro maka da ita. Jin haka sai Maliku sai ya ce, ya Affashata, yanzu kafin ka bujuro min da taka buƙatar, ni ma ina da wata buƙata wadda nake nufin ka fara zuwa ka biya min ita tukuna, sannan mu kai ga taka buƙatar. Affashata ya ce, ya shugabana, wacce buƙata ce kuma? Maza yanzu faɗi na biya maka ita. Maliku sai ya ce, kai sani cewa wani daga cikin hadiman wannan boka Sakara Huri ya bani labarin cewa shi wannan bokan yana da wani uba wanda shi ma boka ne, ana kiransa da suna Rumana Azaraka, kuma yana zaune ne a wani birni wanda ya gina shi bisa tafarkin bokanci da tsafi. Ya kuma ambaci birnin da suna Safajul Azami, wanda kuma shi wannan boka shi bai wannan ɗa nasa labari na, kuma ya umarce shi da ya halaka ni, ya kuma rusa rundunar musulunci. Saboda haka ina nufi gare ka yanzu ka tafi zuwa ga wannan boka Rumana ɗin nan, ka kamo shi ka kawo shi nan gabana. Rufe bakin sa ke da wuya sai kawai suka ji wata tsawa daga sama da wani rugugi. Suka ɗaga kawunan su sama sai suka ga sararin samaniya ta yi jajawur, saman ta juye ta yi duhu baki kirin. Can zuwa wani lokaci duhun ya yaye, sai suka ga wani mutum dattijo dogo mai tsananin bakin fuska da manyan idanuwa jajaye, gashi da manyan haƙora dogwaye, gashi kuma ma'abocin dogon wuya da ƙirji faffaɗa, ga kuma dogwayen farata zako-zako hannunsa. Natija ne ya gabato zuwa gaban sai dubi Maliku sai ya ce da shi, dama kai ne sarkin da labarin kai wanzu gare ni kana shishige da barna bisa rushe duk mabauta wuta da taurari.
Kana bujuro da jama'a wani addini naka daban, kuma kana bi kana ɓata sirorin bokaye. Bayan haka kuma yanzu gashi ka zo ka kashe min ɗana. Saboda haka yanzu da laifi biyu nake zargin ka, wanda kuma yanzu zan gaggauta hukunci gare ka. Rufe bakin sa ke da wuya kafin ma Maliku Saifi ya mayar masa da martani, sai Afashata ya dube shi ya ce, kai kuma wannan tsinan nan wane ne kai da har ka zo kake ambata irin waɗannan maganganu gare mu? Jin wannan magana ta Afashata sai ta harzuka zuciyar dattijan nan. Ya dubi Afashata ya ce, kai kuma wannan wane ne kai daga aljanu? Shin labari na bai isa gare ka ba ne? Shin baka san ni ne Rumana Azaraka ba? To ma baka sani ba, yanzu zan isan maka da sani na. Nan take boka Rumana ya jefa Afashata da wata ƙofar bala'i ta tsafi, amma yana Afashata ko gezo bai yi ba. Rumana ya kuma jifansa da wata ƙofar ita ma a banza. Kai haka dai boka Rumana ya wanzu yana ta jifansa da abubuwan tsafi, Maliku Saifu kuma yana tsaye na kallon su. Can zuwa wani lokaci da boka Rumana ya ga yayi abin ya ci tura, sai duba Afashata ya tambaye shi ce, shin ko kai ma boka ne? Domin na jifan ka kana kare kanka. Afashata ya dariya ya ce, kai sani cewa ni ba boka ba ne. Ubangiji na da ya halicce ni shi kiyaye ni daga dukkan sharri na bokanci da tsafi. Kai kada ka tsawaita min zance, yanzu me kace cikin kalmar imani? Ma'ana yanzu ina nufi gare ka da ka hannu ga barin bauta abin da kake bautawa, ka koma zuwa bauta Ubangiji makaɗaici wanda shine ya halicci duniya da duk abin da yake cikin ta. Boka Rumana Zaraka ya amsa da cewa, ai wannan abin da kake faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Har abada ba zan babbauta abin da nake bauta ba, ko da zan sha gidauniyar halaka. Ai ko bai gama mai da wannan zance nasa ba ma Afashata ya miƙa hannu ya damƙe shi ya kekketa shi gida barkata ya zubar. Maliku sai ya farin ciki da wannan aiki nasa, yace madalla da wannan aiki naka ya Afashata, na gani ba kai jinkiri wajen halaka shi ma wannan boka kamar yadda ba kai jinkiri ba wajen halaka ɗansa. Nan dai haka ya wanzu cikin kalamai na yabo ga Afashata zuwa wani ɗan lokaci. Bayan ya gama, Afashata ya ce, ya shugabana, to yanzu dai na biya maka wannan buƙata taka, na kashe boka Rumana. To yanzu saura ta buƙata gare ka kamar yadda na labarta maka a baya. Maliku sai bai ce, Afashata, to wace buƙata ce ita wannan da kake nufin ambatawa? Maza waɗin naji. Yace, ya shugabana, labari ya zo gare ni cewa tun kafin zuwa na duniya a lokacin da ubana Iluru ya auri uwata Aƙisa, ƙasa aljanu da mutane suka yi hawa wajen angwancin su, hawa irin wanda ba taɓa yin irinsa ba a duniya. To shine ni ma nake so yanzu kai umarni a yi irin wannan hawan, mu tafi zuwa can dutsen Kaf, birnin sarki Dan Hashu, ka aurar da yarsa Dan Hashu na gare ni. To ka ji wannan ita ce kawai buƙatar tawa. Don wannan buƙata ta Afashata sai Maliku sai ya shiru ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani. Can zuwa wani ɗan lokaci ya ɗago ya dubi Afashata ya ce, ya Afashata, kai tunani bisa aniyar da ta fito da ni daga gida, wadda kuma ina kanta yanzu. Kai sani cewa ba zan shiga wata aniya daban ba sai na kama makiyana guda biyu, wato tsinannin boka nan Sakardisa da Sakarduna, na hukunta su bisa wanzuwarsu da suka yi matuƙar zamani suna gwada ƙiyayya gare ni. Saboda haka yanzu ba zai yiwu mu tafi zuwa wannan buƙata taka ba ba tare da na'i da wannan nufi nawa ba. Yanzu abin da za a yi shine kai ka je ku taho tare da ita wannan Dawashanat ɗin da uban nata, ku zo a yi bikin naku anan, domin ina ganin wannan shi zai fi sauƙi. Don wannan magana ta sai Afashata ya samu damuwa bisa wannan hanzari da Maliku sai ya kawo masa. Amma saboda ba shi da ikon musanta maganarsa sai ya ɓoye ɓacin ransa a zuciyarsa, bai bayyana ba. Ya kudurce a zuciyarsa cewa sai ya san duk yadda zai yi ya ga Maliku Saif ya biya masa wannan buƙata tasa kamar yadda ya bukace ta. A wannan lokaci zai ce, shugabana, to ai shikenan, babu komai, na haƙura, ka yi da wannan nufi naka ɗin tukuna, sannan ka biya min wannan buƙata tawa. A wannan lokaci Afashata ya ɗauko Maliku Saifi ya komo da shi zuwa birnin Habasha wurin mutanansa. Ya kwashe labarin duk abin da ya gudana ya gaya musu. Haka dai kuma suka wanzo cikin farin ciki da kuɓutar da Maliku Saifu da aka yi. Tun zuwa wani lokaci Maliku Saifu ya tambayi mutanensa labarin bokayen nan biyu, Sakardisa da Sakarduna. Suka amsa masa da cewa har yanzu ba samu labarin su ba, ba ma wanda ya san inda suke. Bayan da dare jama'a ko ya nemi makwancin sa, Maliku Saif shi ma ya shiga zuwa ɗakin da aka shirya masa ya kwanta. Kwance suke da wuya saboda gajiya sai bacci kwashe shi, ya ta share bacci. Tun bayan da dare ya raba tsaka, Maliku Saif yana cikin barci sai ya ji an taɓa ƙafarsa. Nan da nan sai farka daga baccinsa, ya buɗe idanuwansa Sai ga wani mutum baki a zaune a kusa da shi. Sai tashi zaune ya dubi mutumin ne ya ce, kai kuma wannan waye kai? Kuma me ya kawo ka gare ni? Mutumin na amsa masa da cewa, shugabana, baka gane ni ba ne? Ai ni ne Masabiqul Layyari. Jin haka sai Maliku sai ya ce, ya Masabiqu, wannan kuma wannan lamari ne haka? Me kuma yasa ka juye kamanninka ka koma baki haka? Me kuma yake tafa da kai? Masabiqul Layyari ya amsa ya ce, ya shugabana, labari na zo maka da shi. Labarin ku shine ganin yadda ka damu da sai ka kama makiyan nan naka guda biyu, Sakaradisa da Sakarjuna. To shine tun wasu 'yan kwanaki baya sai na fita na tafi da nufin samu maka labarin su. Na riƙa bi birane birane ina binciken su har sai da na shiga wani birni. Bayan da na shiga wannan birnin sai na riƙa yawo kwararo kwararo ina bincike har sai da na bi zuwa wani kwararo, sai na ga wani bawa baki yana tafiya, yana waige waige, yana sauri. Gana haka sai na wanzu ina mai nazarin wannan bawa, inda a ƙarshe na ji a zuciyata cewa lalle wannan bawa ba shi da gaskiya, akwai alamun makirci a tattare da shi. Bayan da bawan nan ya wuce ya ba da baya ya ɗan yi nisa, sai na bi shi. Bai gushe bai ci gaba da cewa haka bawan nan ya ta tafiya ina biye da shi a baya bai sani ba, har sai da ya je bakin wani ɗan lungu da ke tsakanin wasu manyan duwatsu guda biyu, sannan ya tsaya nan. Ai da na ga ya tsaya sai ne baza na shiga wani ɗan sako na laɓe ina hangen sa. Sai na ga yana waje waje can, sai na ga ya shige cikin lungun nan. Gana haka sai na saurara, na ɗauki wani lokaci mai tsawo ina sauraro, ban ga bawan nan ya fito ba. Sai na fito daga inda nake laɓe, sai na matsa gindin duwatsun nan biyu, na je na leƙa lungun nan da bawan nan ya shiga. Sai na ga lungun yana da zurfi kuma ga duhu a cikin sa. Gana haka sai cikin sanda na shiga cikin lungun nan, na tafiya ina duba zuwa gaba ina kuma wagowa baya, har sai da na kai ƙarshen lungun. A inda a ƙarshen lungun sai na ji ƙasar wannan wurin da na taka tana rawa. Sai zuciyata ta riƙa zantar min da cewa haƙiƙa akwai wani abu a ƙarƙashin wannan waje. Na kuma duba ko ina a lungun ban ga ba wannan ba, kuma ban ga wata ƙofa ko hanya a wajen ba. A wannan lokaci sai na sunkuya na sa hannuwana ina ture ƙasa a wurin nan da naje yana rawa. Na himmatu wajen ture wannan ƙasa har sai da na ture ta baki ɗaya, sai na ga wata ƙofa ta bakin ƙarfe a binne a wannan waje. Ko da na ga wannan ƙofa sai na riki murikinta na ja ta gefe. Sai na ga wani rami, ga wata matattakala ta sauka cikin ramin ta yi ƙasa. Sai na bi wannan matattakala na sauka. Da sauka sai na hangi wata ƙofa buɗe can nesa da inda nake tsaye. Ganin haka cikin sanda sai na nufi wannan ƙofa, na je na laɓe daga gefen ƙofar, na leƙa sai na hango wasu bayi su 40 suna zaune suna hira suna ta shan giya. Sai kuma na hango bawan nan da na biyo cikin lungun nan, shine yake zaune tsakiyar bayan nan. Ganin haka sai na tsaya a nan inda nake tsaye na ci gaba da nazarin halin su. Masabiqul Layyari bai gushe ba ya ci gaba da baiwa Maliku Saifu labari da cewa can zuwa wani lokaci sai mayan giya ya buge bayan nan baki ɗaya suka kwanta duk suka kama sharar bacci. Sai kuma daga shi dai wannan bawan da na biyo shine kaɗai yake zaune bai bacci ba. Ganin haka sai na wanzu cikin mamakin kasancewa wannan lamari, ganin cewa ga duk sauran sun yi bacci amma shi wannan shi kaɗai shine bai bacci ba. Sai kawai na tsaya ina kallon sa ina nazarin irin halinsa. Can zuwa wani ɗan lokaci sai na ga bawan nan ya tashi ya gabata zuwa gaban wata ƙofa da ke can wata ƙwarya. Ya mika hannunsa zuwa saman ƙofa ya shafi kan wani ɗan ƙaramin allon ƙarfe da ke saman ƙofar, ya shafi wannan allo sau uku. Sai ƙofar ta buɗe, sai na ga ya shiga zuwa cikin wannan ƙofa. Ai ko da na ga ya shiga sai ni ma na yi maza cikin sanda na biyo bayan sa na shiga. Da shiga ta sai na ga na bullo zuwa wani katon fili mai yawan yashi, ga kuma wata ƙorama tana gudana. Bawan ya ci gaba da tafiya zuwa bakin gaɓar ƙoramar nan har ya isa. Da zuwansa sai na ga ya fito da wani ɗan sanda na farin ƙarfe ya tsoma shi a cikin ƙoramar nan. Ai ko daga tsomawarsa sai kawai na ga ruwan ƙoramar ya kafe kaf, sai ramin kawai babu ruwa a ciki. Sannan kuma na ga wata matattakala ta bi ta sauka zuwa ƙasan wannan ramin ƙorama. Ba wannan sai matattakalan nan ya sauka cikin wannan ramin. Ni kuma ina biye dai da shi a baya bai sani ba. Bawan ya gabata zuwa wata ƙofa da ke cikin ramin, ya miƙa hannu ya shafi wani tsuntsu na dalma da ke kafa a jikin ƙofa haso uku. Aiko yana shafa ta uku kafin ma ya mai da hannunsa sai na ga ƙofar ta buɗe ya shiga. Bayan wani ɗan lokaci da shigarsa ni ma sai na bi shi na shiga ta wannan ƙofa. Da shiga ta sai na kuma ganin wani fili ga kuma wata ƙorama kamar duk yadda muka gani a baya. Nan ma dai bawan ne kuma aikatawa kamar yadda ya a baya. Muka sake tadda wata ƙorama ta uku, nan ma ya aikata kamar yadda duk ya a sauran.
Masabiqul Layari bai kushe ba, ya ci gaba da ba Maliku Saifu labari da cewa bayan mun wuce ƙorama ta uku, sai na ga wani gida na dutse ya bayyana a gaban mu. Bawan ne ta san hanyar shiga gidan nan, ni kuma ina biye da shi cikin sanda bai sani ba, har muka kai ga dab da ƙofar gidan nan. Inda a nan sai ni maza na nemi wani ɗan sako na laɓe, ina sauraro na ga bawan nan me kuma zai aikata. Da isassa dab da bakin ƙofar gidan, sai na ga ya tsaya ya kira da cewa, ya shugaba, na zo gare ku, ina mai biyayya gare ku, ni ne bawan ku Sahabu, ya iyayen ɗaki na Zahalu ta taimake ku cikin dukkanin lamarin ku. Bayan da ya ambata wannan kalami, sai kuma na ji daga ciki an amsa masa da cewa, lale da kai Sahabu, ya wannan labari kuma ka zo mana da shi ya Sahabu? Murya ko wanda ya amsa masa na ɗauki muryar boka Sakardisa ce. Ai ban ma gama wannan tunani a cikin zuciyata ba, sai na ga an buɗe ƙofar gidan. Sai na ga tsinannun boka nan biyu, Sakardisa da Sakarduna, sun fito. Sahabu ya gabata zuwa gaba gare su ya sumbaci ƙasa gaban su. Daga nan suka tambaye shi labarin rundunar mu. Ya amsa musu da cewa ai babu wani labari, ba mu ƙaraso wannan ƙasa ba. Kuma ya tabbatar masa da cewa babu wani mutumin da ya san suna nan wajen. Ya shaida masa cewa hatta ƴan uwansa ma sai ya bugar da su sun yi bacci sannan yake sato jiki ya taho gare su. Bayan da suka gama wannan ganawa ta zo suka koma cikin gida kafin Sahabu ya juya. Tun na riga shi ina mai gaggawa na fito na komo zuwa bugire na farko inda Sahabu ya bar ƴan uwansa suna ta sharar bacci. Da zuwa na sai na shiga cikin sinima na kwanta. Tun zuwa wani ɗan lokaci sai ga Sahabu shi ma ya komo. Da zuwan sai ya ɗauki giya ya ta kwankwada shi ma. Cikin ƙanƙanin lokaci mayan giya ya buge shi ya kwanta ya kama bacci. Da na fahimci shi ma Sahabu baccin sa ya nauyi, sai na tashi na ɗauko gariyo na bi bayan nan ɗaya bayan ɗaya har da Sahabu na yanka su baki ɗaya. Sannan na fito na taho ina mai gaggawa. Ya shugaba na, kaji wannan shine sababin zuwa na gare ka da wannan daren, kuma shine sababin da ya saka ganni na zama baki a yanzu. Maliku sai ya matuƙar farin ciki da jin cewa Masabiku ya samu masa wannan labari, kuma ya san inda maƙiyansa guda biyu suke. Nan sai ya saɓi kalamai na yabo da godiya ga Masabiqul Layyari. Sannan ya ce da shi, yanzu ka ɓoye wannan labari, kada ka bayyana shi ga kowa, sai gobe zan tara duk jama'a ta zan tambaye su labarin waɗannan maƙiyanawa. Idan duk sun gaza bani labarin inda suke, to sannan zan umarce ka ka maimaita wannan labarin. Zan yi haka ne ba don komai ba, sai dan na ƙara ɗaukaka darajarka a tsakanin mutane na, su san cewa kana da wani matsayi mai girma a wurina. Bayan duk sun gama wannan, ya sallame shi tashi ya fita. Bayan da gari ya waye, Maliku sai ya fito fada Habashi ya zauna, jama'arsa duk suka hallara ana ta fadanci. Can sai Maliku sai ya ce, ya ku jama'a ta, ku sani cewa ku ne masu taimako a gare ni bisa ga dukkan lamari. Saboda haka yanzu ina nufi gare ku baki ɗaya da ku sanar da ni labarin inda makiyana boka nan biyu, Sakaradisa da Sakaraduna, suka shiga. Jin wannan magana ta sa sai duk jama'an nan suka yi tsit, babu wanda ya tanka, saboda babu wanda yake da wata masaniya bisa ga wannan lamari. Can zuwa wani lokaci sai bokanya Akila ta dubi Maliku sai ta ce da shi, ya shugabana, duk daga cikin mummunan babu wani wanda yake da masaniya bisa ga wannan abu a halin yanzu, domin ku sun aikata wata sana'a bokanci sun ɓoye kansu, shi yasa har yanzu labarin su bai bayyana gare mu ba. Amma babu komai, kai haƙuri, nan da wani ɗan lokaci za mu sanar da kai labarin su. Din wannan magana ta Akila sai Maliku sai fiye murmushi ya ce, to in ku ba ku da labarin su, to ni ina da labarin inda suke. Nan take sai kiran Masabiku ya gabato zuwa gaba gare shi. Sannan Maliku sai ya ce, to kun gan shi nan, shi ya samo min labarin su, kuma ya gano min ma inda suke. Saboda haka yanzu da ke Akila da Barnu da sai Sakana da Baniyasu da Himimu Dallib daga ɓangaren bokaye, ku ne zan haɗa ku tafi tare da Masabiku zuwa kamo min waɗannan makiyanawa. Sannan daga ɓangaren sadaukai kuma za ku tafi tare da Sa'adun Zanji da Maimunu da Sabiku Sallasa da wasu mutum 400 daga cikin sadaukanmu. Yanzu ina nufi gare ku da ku gaggauta zuwa biya mun wannan buƙata tawa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi hawa kamar yadda ya umarce su. Musabiqul Layyar ya wuce gaba, suka bi shi suka kama tafiya zuwa kamo Sakaradisa da Sakaraduna. A wannan lokaci bokan ya Akila da sauran bokan da suke tafe suka yi ta mamakin yadda aka yi Masabiku ya iya binciko wannan lamari. Haka ma kuma suka wanzu suna masu kokonto na kasancewa wannan abu. Ya zama dai suna ta tafiya daga wannan gari zuwa wancan har dai suka isa garin da suke. Da zuwansu suka sauka domin su ɗan huta.
Inda nan Musabiku ya shaida musu cewa to a wannan gari tsinannin nan biyu suke. Ya kuma kwashe labarin duk yadda aka yi samu labarin su ya gaya musu, suka yi ta mamaki. A wannan lokaci sai Akila ta dubi sauran bokayen nan tace da su, to ku sani fa cewa waɗannan bokaye da muka fito da nufin kamawa, ɗayan mu ba shi da iko bisa kama su matuƙar jakankunan bokancin su suna tare da su. Yanzu abin da za mu yi shine lalle ne kafin mu je ga inda suke mu san duk dabarar da za mu yi mu raba su da jakankunan bokancin su, domin ta wannan hanya ce kawai za mu iya yin galaba da su. Rufe bakin take da wuya sai Musabiqul Layari ya ce, inda dan wannan ne kada ku damu, ni zan san duk yadda zan yi na sace jakankunan bokancin nasu, wannan ba wata matsala bace. Haka ko abin ya kasance. Bayan sun gama waɗannan shawarwari, Musabiqul Layari ya musu jagora ya ja su zuwa lungun nan da ke tsakanin duwatsu biyu, ya share ƙasa, ƙofar nan ta bayyana, ya buɗe ta, suka sauka cikin ramin nan baki ɗaya. Kai haka dai Masabiku ya tayin al'adan nan kamar yadda sahaba ya ga yayi, suka ta shiga har suka kai ga inda gidan nan yake. A wannan lokaci sai dubu bokan ya Akila ya ce da ita, ya o bokaye, nan ne gidan da suke. Saboda haka ni yanzu zan yi wani siddabar, zan juye zuwa kamannin sahaba bawan su, zan yi musu magana, idan sun fito zan yi wadarar da su da labaru na ƙarya, inda ta haka zan hilace su na sace jakankunan su. Saboda haka yanzu ke kuma da sauran bokayen nan ku aikata wani bokanci wanda za ku koye kanku da duk sauran sadaukan nan da muke tare da su, ya zamto ba za su gan ku ba. Haka na kuma da kun ga na ɗau jakankunan nan nasu, to ku kuma sai ku gaggawa ku yi musu rubdugu da jifansu da ƙofofin ɗauri na bokanci ku kama su. Ubangiji mai yadda ya so. Haka ko duk lamarin ya kasance kamar yadda Musabiqul Layari ya tsara ɗin nan. Sai gashi sun kama boka nan biyu, Sakaradisa da Sakaraduna. Suka ta sokin su gaba ɗaure cikin marurruka, suka kamo hanyar komowa Habasha. Nan za mu sa aya sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi a Ja'ibi na uku, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku huta lafiya.